Jama'a, barkanmu da warhaka da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci, wanda a irin waɗannan kwanaki na goman farko na watan Zulhijja mukan ziyarci malamanmu don jin irin albarkar da waɗannan kwanaki suke tattare da su. A wannan rana muna tare da Sheikh Tukur Adam Almanar. Sai ce algafarta malam, barkanmu da kasancewa.
Barka Rayyanu, da fatan alkhairi, da fatan kowa yana nan lafiya.
To masha Allah. To algafarta malam, waɗannan kwanaki na farkon watan Zulhijja, menene muhimmancin su wajen musulmi?
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka, a wannan lokaci namu mai albarka, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, ina taya al'umman musulmi gaba ɗaya murnan shigowar waɗannan kwanaki masu albarka, masu daraja, masu kima, masu falala. Su ne goman farko na wannan wata na Zulhijja, watan 12 na kalandan musulunci. Yau muna 2 ga watan kenan. Alhamdulillahi, waɗannan kwanakin Allah Maɗaukakin sarki don ya nuna mana muhimmancinsu rantsewa da su ma yayi.
To.
Allah ce wal fajr, na rantse muku da lokacin alfijir. Wato kamar sallan alfijir kenan, saboda sallan alfijir ibada ce mai girma, mai daraja, mai albarka, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana ɗaya daga cikin wanda take wa munafukai nauyi, wanda ba sa iya zuwa sallatanta. Kuma da musulmai sun san abin da ke cikin wannan sallah ɗin ta asuba, wallahi da ko suna ja da gindi saboda rashin lafiya da sun halarce ta. Sallah ce da mala'iku gaba ɗaya guda biyu waɗanda suka aikin dare, lokacin da za su ba masu aikin rana su yi handing over su karɓa, to duka masu karɓa ɗin da wanda suka aikin daren da wanda za su aiki yinin duka a sallan asuba suke haɗuwa, a yi sallan asuba a tare da su, sai waɗannan su miƙa masu aikin rana su koma inda Allah ya ajiye su, su kuma waɗannan su ci gaba. Duk ana haɗuwa da su waɗannan wato rukuni biyu na waɗannan mala'ikun. Shi yasa Allah ya rantse da wannan lokacin na sallar alfijir da su abubuwa. Sai ya ce wala yalin ashirin, da kwana 10, kwanaki 10 ko darare 10. Wato wanda maganan da suka fi rinjaye, duk da cewa malamai su yi ta cewa goman ƙarshe na Ramadana ne ko goman farko na Zulhijja, maganan da ta fi inganci da hadisai suka tabbatar shine goman farko ɗin nan na watan Zulhijja da muke ciki. Alhamdulillahi, me yasa Allah ya rantse da waɗannan kwanakin? Saboda ayyuka na alkhairi da suka yi cunkoso, suka haɗu, suka tattaru a ciki wanda ba sa misaltuwa. Ba mai samun su sai wanda Allah ya tsawaita rayuwansa. Na farko, a cikinsu ake aikin haji, a cikinsu ake haramin ɗaukan aikin haji na tamattu'i, wato umra da haji, ko kirani, gwamutsa aiki da umra, aikin haji da umra, ko kuma ifradi haji zalla. A cikinsu ake ɗawafi, a cikinsu ake tsotson dutse, a cikinsu ake sallah a ba maƙama Ibrahima, a cikinsu ake Safa da Marwa, a cikinsu ake kwana a Mina, a cikinsu ake tsayuwan Arfa, a cikinsu ake kwana a Muzdalifa, a cikinsu ake yin jifan shaiɗan, a cikinsu ake yin aski, a cikinsu ake yanka hadaya, a cikinsu ake ɗawaful ifada gaba ɗaya.
Na'am.
Waɗannan kwanakin alkhairi da yawa sun haɗu da su, wannan ɓangaren haji kenan. Sannan ana azimtan kwanakin gaba ɗaya. Idan mutum ba zai iya ba, to kada ya manta da ranar Arfa, amma banda alhaji ga wanda yake a Arfa ɗin. Ana so a sauke Ƙur'ani a cikinsu, ana sadaka a cikinsu, ana yawan istighfari, ana tuban ma Allah, a koma ma Allah, sannan ana yawaita abin sadaka da kyaututtuka saboda an tasamma wato bikin babban sallah. Ana son ko duk alherin mutane ya shiga 'yan uwansu musulmai wanda ba su da shi. Ana yawan tuba daga waɗansu zunubai da kaba'irai da mutum yake aikatawa. Sannan kuma ana yawan ambaton Allah da kabarbari, su ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga jajibarin kwanakin shekaran jiya kenan ake takabbarorin nan. Ana so musulmai su yawaita waɗannan kabarbari, kuma buɗaɗɗu ne, babu wani lokacin hani, sai dai in mutum yana wajen da ba a so a kira Allah, kaman bayan gida, wajen wanka, wajen wata najasa haka, ko kan bola yana tsince-tsince a bola, ko yana waɗansu wurare marasa tsarki. Ana son maza da mata a kasuwanni, a gidaje, a tashan motoci, a ina ne, ko ina a ji kabbarorin nan suna tashi a masallatai. Wannan shine abin da ake so a yi, a yi ta yi a waɗannan kwanakin, a yi istighfari, a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya Sheikh, kafin ka ci gaba, waɗanna ko ce wani lokaci ake ƙara ake daina waɗannan kabarbarin?
To, waɗannan kabarbarin dai buɗaɗɗu ne yanzu.
Na'am.
Za a yi ta yin su, a yi ta yin su a duk lokacin da musulmi ya motsa. Ba zai bar yin su ba sai lokacin da liman ya sauko daga idi.
To.
Shine ranan 10 kenan ake idi. Idan liman ya sauko daga idi, to an daina waɗannan kabarbarin buɗaɗɗun kenan. Sai su koma kabarbari taƙaitattu wanda ba za a sake su ba sai an idar da sallan azahar.
Na'am.
Sai a yi su. Daga nan ba za a yi ba sai bayan la'asar. Ana idar da la'asar kafin ma a fara zikiri ɗin nan da ake 33 uku, su za a fara yi.
Na'am.
Za a yi ran sallan, ran 11, ran 12, ran 13 su ne ayyamu tashrik.
Na'am. Na'am. Oh.
Wato bayan sallah da kwana 3, su kuma suna karewa da zarar rana ta faɗi bayan sallar la'asar shikenan.
To.
Ba a yin bayan magariba ko kuma isha'i.
Haka.
Da zarar rana ta faɗi, to kwanakin tashriq, wato kwana 3 bayan sallah sun ƙare kenan. To nan ne ake barin waɗannan kabarbari.
Haka. A to, Allah gafarta malam, har yanzu akwai maganar waɗanda suke so su yi layya. Akwai maganar aski da yanke farce. Ya al'amari yake?
Na'am. To alhamdulillah, kafin mu zo wannan mun ji falalar waɗannan kwanakin daga Alkur'ani, bari mu ji daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kwanaki. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al'amalu salihu ahabbu fiha min hadhihi al-ayyam inda ila Allah min hadhihi al-ayyam. Babu waɗansu kwanaki na duniya gaba ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ayyukan ibada suka fi soyuwa a wajen Allah a cikin su irin waɗannan kwanaki 10 ɗin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk waɗansu duk waɗansu kwanakin duniya, kaga na Ramadana suna cikin kwanakin duniya ko?
Na farkon Zulhijjan nan. Eh, ƙwarai.
To babu wanda ya kai waɗannan kwanakin, hatta kwanakin Ramadana, wanda ka zauna ka yi ayyuka na alkhairi, salloli, na filfilu, tuba, istighfari, karatun Qur'ani, wallahi babu kwanakin.
Na'am. Na'am.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa magabata ba su yi wasa da su ba.
Na'am.